Nan. Zo, na gaya maki ki zo. Me ke faruwa da ke? Ki gaya mun me ke da.
Zazzaɓi nake da ciwon kai.
Ƙarya kike yi, munafuka. Yau kwana 3 ina lissafa da ke kina wannan abun. Ƙarya kike yi.
Me yake faruwa ne? Na ji mutum da waje na jin hagaru. Ya kan
Wannan yarinya yau kwana 3 tana amai. Kuma ni ina zargin ta tana da ciki.
Simi?
Ciki.
Ke? Waye baki ciki don kutumar ubanki? Ke? Ba ki faɗa ba? Mai unguwa? Wacce kawai bari in je gidan mai unguwa, in ma shi ne zan feɗa shi a can, zan uwar shi ta kinke.
Kai da yake kai ne ta faɗa maka. Kai da yake kai ne ta faɗa maka na yi.
Hello, kai gote, kuna
Yau ni da mai shari'a, ni da mai unguwa, in ma shi ne ma ni da shi ne.
Hello, kai gote, kuna ina ne?
Shari'a daga nan har Abuja za mu yi.
Zo mu haɗa hanya, za mu je gidan mai unguwa, in mata kama mu feɗa shi a can, sai mu feɗa shi a can. Ku so ni.
Haba mai unguwa, kai da kake babba, za ka maimaki ka hana mutane su yi abu, kai ne kake yin shi? Saboda Allah da Annabi.
Ina uwar gida, duk abin da aka ce kaddara ba wanda ya isa ya kauce ta. Kuma yarinyar nan Farida ba wani abu ne yake haɗa da ita ba, karatu nake koya mata. Akwai wani littafi, Kitabun Dumoji, shi nake dubawa nake nuna mata shi yadda yake ciki da waje. To ta da sai kuma wannan shi ɗan yanzu shiga cikin da kayan ita, amma abu da nake so kuma Allah kuma Allah sallallahu alaihi wasallam sa bala ku ya haƙuri Allah zuwa ne kuma yin wannan magana kun ka tona asiri, kun tona kanku asiri, kun tona Allah ku samu wannan yarinya a yi mata aje a kai ta inda ake mata
A zidda kuma ba za ta yiwu ba gaskiya, a kashe ni ina ji ina gani, ba zan iya ba.
To jikawa za ki sha?
Gaskiya ba zan iya ba.
Ki cikin jikawa za ki sha? Mara hankali, ana nuna miki annabi yana rinka ido. Ina Bala, abin da ke haƙuri za ku yi a samu yarinya nan a kai ta gurin da suke asibiti kowa ya huta.
Ji za a zubar. Ma kai za ka kai ta inda za a zubar da shi kawai komai ka yarda.
Wannan ya fashe kuɗi sauƙi a guri na fa.
Shi ko komai sauƙi aka yi.
Ya fi komai sauƙi, babu komai. A yi haƙuri. Za a samu wanda za a can samu kuɗi a kawo miki, a samu kafin rago a soya miki dinga ci.
Kwanan ne mun ji.
Yawwa, ai wanda za ki kenan, a yi haƙuri. Shi kenan. Allah zuwa mai za a je a rubuta ciki kan yadda za a yi a samu ɗan wani abu dunkule na nama ta dinga cin nama ta samu ta murmure. Ba ba gaskiya ba. Allah ya sauƙi na yadda.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A baya wani wai kai ya kake mana kariya wannan fa ya isa ya kake
Dakata sabo, dakata sabo. Yanzu ne nake da damar da zan hana haya cikin gidan nan. Domin gidan nan shi kaɗai mahaifin mai mana da ni da ƙanina da mahaifiyata. A ciki ne muke samun kuɗin cefane, muke biyan kuɗin makaranta. Ba yiwuwa a ce duk shekara sai mun sha fama da kuɗin biyan kuɗin haya. Zai yiwuwa.
Haya kuke a gidan?
Haya muke yi.
To lokaci ya yi da an daina biyan haya. Kun daina, ku zaman ku. Ila yawmul qiyamah wannan gidan za ku zauna a cikin sa ba tare da kun abin nan ba.
Saboda mi unguwa, saboda mi unguwa?
Saboda isata. Waye ubanka a Northern Najeriya?
Saboda mi?
Shi ne nace waye ubanka a Northern Najeriya, in faɗi magana kama kawo tokaci a ciki.
Haba mai unguwa, wannan gidan mahaifin mai ban mana shi, daga ni sai mahaifiyata sai ƙanina, a cikin muke samun kuɗin da za mu ci abinci kuma mu biya kuɗin makaranta.
To zancen banza kake.
Idan ka ƙwace mana shi, ina za mu zanna?
Kai ne baka san mahaifin naka ba. Tsohon ɓarawo ne. A Dawanau suke sata. Gudu dawo garin da muka washe wannan gidan. To mun karɓi. Kai, ku zaman duk uban da ya sake zuwa shi guda ku gaya mun.
Gama.
Dan Allah, dan Allah, mai unguwa ka taimaka.
Kai.
Dan Allah, dan Allah ka taimaka mana.
Kai.
Mai unguwa ka taimaka mana. Ka taimaka mana.